Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ƙadangarwa wallafar Slimzy. Hajiya Laila faman kiran Sudais take yi amma wayarsa ba ta shiga. Cike take da albishir na tana yaƙinin maman Ummul Khairi ta san wani abu dangane da Amina mai aikin gidan Dan Maliki. Wayarsa ba ta shiga, ta razana sosai, addu'a take yi, ta sa waya ta kira Abba cikin damuwa ta ce, "Abba, ina dan uwanka yake? Har yanzu ban je shi ba, gashi wayarsa ba ta shiga, ya dai ce gidanka zai je." Gaban Abba ne ya faɗi, shikenan Ajuji ta kashe Sudais. Yana da tabbacin Sudais ya tafi sai da ransa wajen nema wa Amina maganin tawarki. A tunanin Abba burga ce kawai Sudais ke yi, amma ba zai iya komi ba. Jikinsa ne yayi sanyi, lallai Sudais yana son Amina. Hajiya Laila jin Abba yayi shiru ta sha jinin jikinta, ta saki salati ta kashe wayar. Abba ya bi wayar da kallo. Samiha ce ta taho ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Ya dai lafiya kuwa Habibi?" Girgiza kai yayi ta ce, "Babu lafiya, na ga hakan a cikin ƙwayar idonka, me za ka ɓoye min?" Jikin Abba a mace yake faɗin, "Kun gama siyayyar ne?" Ta ce, "Eh, ni na gama." Su Fadila na ta baya. Amina kuwa tsayawa ta yi, kishi ya tarnike ta, wani abu take ji yana yawo a cikin jikinta. Ƙoƙarin nutsar da kanta take yi, ƙoƙarin matsawa take yi domin ta rikida. Jikinta sai rawa yake yi. Abba kam zame jikinsa yayi ya tafi wajen Amina, ganin yayi tana ƙoƙarin lankwashewa, riƙe ta yayi ta yi sauran kallon sa, suna kallon juna kusan sakan 40. Ummul Khairu kuwa ƙoƙari take yi cikin hikima. Ahmad yayi tozali da Abba da Amina a haka, nan da nan jijiyoyin kansa suka firfito, ya ji ya ƙara jin haushin Amina, wutar soyayyarta da kishinta na ruruwa a cikin zuciyarsa. Abba ne ya ce, "Kar ki kuskura ki riƙe da ki zama ƙadangarwa a nan wajen, dan na ga take-taken ki. Ga wani can ya tafi kashe kansa saboda ke, wanda ba zai taɓa mallakar ki ba har abada, ba zan bari ba." Maganganunsa ne suka yi mata kama da surkulle, sai kawai ta matsa daga yanda suke shakar numfashi, shi ma ya ja gefe ya ce, "Oya, mu bi ta can in zaɓa miki kaya ba ƙauyar yarinya kawai." Ta harare shi, tsanarsa cunkushe a zuciyarta. Ko ganinsa ba ta yi, sanadinsa ne masoyinta ya juya mata baya, amma tabbas yau za ta koya wannan yarinyar hankali. Sudais kuwa tuni mutane suka taru a motar aka fiddo da shi cikin sa'a gidan malam aka kai shi, sakamakon mutanen yankin unguwar ta bayan gari ko hatsari aka yi wajen malam ake kai su. Yana ganin sa ya ga kamanninsa da Hajiya Laila, yayi murmushi ya ce, "Sudais kenan, wannan dan gidan Hajiya Laila ce, mutuniyar kirki." Nan ya so mai masa addu'a yana tofawa a hankali har ya buɗe idanuwansa. Yana budewa ya tozali da Amina tsaye, wadda ba Amina bace Ajuji ce. Ajuji na kallon Sudais yana kallon ta cikin tsoro, wani yawo mai kauri ya haɗiye, tabbas ba Amina bace wannan, sakamakon kallon ƙwayar idanunta da yayi, sam idanuwanta ba su yi kama da na mutane ba. Ba kalar ƙwayar idanuwan Amina bace. Rinsa idanuwansa yayi, take Amina ta faɗo masa lokacin da ta buɗe ƙofar gidan yaya Abba, ta zira masa ido kafin ta koma ƙadangarwa. Ya buɗe idanuwansa ya sauke sa kanta. Malam kuwa kallon ɓangaren da Sudais yake kallo yayi, take tozali da Ajuji. Gabansa ne ya faɗi, sai dai jikinsa bai yi ko da ɗar ba. Take ya fahimci komai, ya shiga tofa addu'o'i a ɓangaren da take, tana malkwaɗewa tana ƙoƙarin rikida zuwa ƙadangarwa. Nan da nan ta rikida ta yi kan Sudais, ya miƙe tsaye yana addu'a kamar zararre da ƙarfi yana faɗin, "Baki isa ki cutar da ni ba." Nan ya ci gaba da karanta ayatul kursi yana tofawa sai ka ce wani zararre. Malam ya riƙe shi, wani ƙaninsa ne ya shigo ya riƙe Sudais ɗin. Take Ajuji ta yi cak ta tsaya, ta kasa shiga jikinsa. Malam ya yi nasarar cafkar bindinta ya tofa mata addu'a, ta yi ƙara ta ɓace. Rintsa ido Sudais ya yi, wasu zafafan hawaye suka zubo masa. Malam ya tallafo shi ya buɗe jajayen idanuwansa ya zuba masa ido. Malam ya jinjina masa kai ya ce, "An gaishe ka jarumin maza, lallai ka ƙetare haɗari kafin ka iso nan wurin." Sudais ya jinjina kai, dishi-dishi yake gani, ya jinjina wa malam kai, ya kasa magana. Jikinsa gabaki ɗaya kamar ba nasa ba, ɗakin juyawa yake yi a idanuwansa. Malam ya ce, "Sudais, tunda na ga wannan aljanar na san matsalar ta ce ta kawo ka." Ya jinjina wa malam kai, sai dai ya kasa yin magana, harshensa ya ɗaure. Ya yi ta ƙoƙari duk yadda ya so ya yi magana, amma harshen nasa ya riƙe. Ƙoƙarin addu'a yake yi ya kasa, sai kawai ya kama hawaye. Malam ya ce, "Na san haka za ta faru. Shin za ka iya rubuta min abin da ke tafe da kai?" Sudais ya ɗaga wa malam ido, ya dubi ƙaninsa ya ce, "Sani, ba ni wayarka ko ka ɗauko min bayro da takarda." Sani ya miƙe ya shiga gida. Sudais kuwa kamar yana zuba masa ruwa, ƙumbuna yake ji na yawo a cikin jikinsa tamkar ƙadangaro aka watsa masa. Sani ya kawo takarda da biro zai miƙa wa Sudais kenan, malam ya karɓa, ya tofe takardar da biron sannan ya miƙa wa Sudais. Take ya karɓa ya soma rubutawa, yana yi yana ƙara saboda azabar da yake ji a cikin jikinsa.
Shaƙe shi a juji ta yi yadda takardar ya faɗi. Malam ya yi saurin ɗauka yana karantawa ya ji gumi ya karyo masa. Tashin hankali, akwai maganin da zai raba Amina da Ajuji, sai dai Sudais yana cikin hatsari, idan bai yi wasa ba za ta kashe shi ko kuma ta nakasta shi kamar yadda yanzu ya kasa magana. Malam ya kalli Sudais da ya zuba masa idanu yana sauraron me zai faɗa, babu bakin magana. Malam ya ce insha Allah za a raba ta abin da ke tare da ita Sudais ko don hatsarin da ka ƙetaro. Amma ka sani abu ne mai kamar ya ka sha lafiya. Sudais ya ɗaga masa kai yana murmushi yana hawaye alamar ya amince. Fatansa da burinsa Amina ta samu lafiya, ko da shi zai rasa ransa to yayi jihadi. Allah ya sa hakan ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Ya fashe da kuka ya saki razananniyar ƙara ya sa hannu a wuyansa inda aka shaƙe shi yana kokawa da numfashinsa. Sani ne ya kalli malam a tsorace ce, malam riƙe shi, babu abin da za ta yi maka saboda faɗan ba da kai take yi ba, da shi take yi. Alamu sun nuna akwai shakuwa tsakanin aljanar da yarinyar. Sani ya jinjina kai ya riƙe Sudais wanda ya sandare, malam na tofa masa addu'o'i. Su Ummul Khairu kuwa tafi suke a mota tana ta yi wa Ahmad hirar Amina, amma hankalinsa san baya tare da ita har suka iso ƙofar gidansu. Ta kalle shi cikin damuwa ta ce, ya dai ya Ahmad? Ta rausayar da kai cike da kissa. Ya girgiza mata kai ya ce babu komai, kai na ke ɗanye min ciwo, shikenan zan iya tafiya? Ya tambaye ta yana kallon ta da ranannin idanuwansa. Shagwabe fuska ta yi ta ce, yanzu saboda ka haɗu da Amina da wani shi yasa ranka ya ɓaci? Ka kwantar da hankalinka, idan har tana son ka ita ma na san za ta ji kishin ganin ka da ni. Ko ta nan ka rama, sannan kuma alamu sun nuna baka gabanta, tunda idan har tana son ka za ta zo inda take ta nuna ta ganka, amma bata yi hakan ba. Ni ma ban ji daɗin hakan a raina ba. Furzar da iska yayi daga bakinsa ya ce duk tsiyarta dai ni ne zan aure ta saboda baffanta ya riga da ya bani ita. Gaban Ummul Khairi ne ya faɗi, ranta ya mata zafi kamar ya watsa mata garwashin wuta. Ya ce ni zan tafi. Ya buɗe motar ya rufe, ta yi ɗan jim kaɗan sannan ta fito suka yi sallama. Ta yi ɗan tsaki ta yi gida, shi kuma ya fice, sannan ta waigo tana kallon fitarsa. Ummu na zaune a falo ta shiga da waya a hannunta, bakinta ya ƙi rufuwa. Ta ce albishirinki Ummul Khairi. Cak Ummul Khairi ta tsaya tana kallon yadda mahaifiyarta ke cikin farin ciki. Ta yi yaƙe ta ce gora Umma, hala su inna za su zo ko? Ta girgiza kai ta ce za su zo dole kwanan nan idan ‘yar uwarki ta zo. Na samu inda Amina take yanzu haka, gobe ni da Hajiya Laila za mu je mu ɗauko ta. Abin takaici duk gatan da yarinyar nan ke da shi wai aikatau take yi. Kwalla ce ta cicciko a idon Umma tana kallon yadda Ummul Khairi ta sandare a tsaye cikin mamakin yadda aka yi Umma ta samu Amina. Sai da Umma ta sake yi mata magana ta ce, ya na ga mamaki ya kashe ki, na ɗauka za ki yi ihun murna. Dariya ta yi ta ce, Umma murna nake ita ta sa na kasa cewa komai. Umma gashi zan yi yar uwa. Tana yar dariya take maganar tana ƙoƙarin wucewa. Umma ta miƙe ta ce, bari in yi sallar isha'i, yanzu dare yayi, ke ma ki yi sallah, daga nan zan kwanta. Ummul Khairi ta jinjina kai, Umma ta shiga ɗaki. Ƙofar ɗakin ta ta tura ta shiga, ta zube kayan a ƙasa, ta jingina da jikin ƙofar ta riƙe kwankwaso. Mamakin yadda Umma ta samo inda Amina take yi. Ya zama dole kafin Amina ta dawo gidansu a matsayin 'yar uwarta ta san yadda za ta yi ta raba Ahmad da ita. Dago kai ta yi ta razana, abin da ta gani cikin haske ne ya razanar da ita. Katuwar kadangarwa ce koriya shar, har sheƙi take yi a gabanta. Jikinta ne ya kama rawa. Tana tsoron ta juya ta buɗe ƙofa ta hau gadon bayanta. Nan da nan ta hau gumi. Amina ce ta buɗe baki ta zaro harshen ta kore shar tana kallon Ummul Khairi. Ita ma kallon ta take yi, tana so ta rikida ta koma mutum amma ba ta so Ummul Khairi ta san ita wace ce. Tsalle ta yi ta hau ƙirjinta ta saki razananniyar ƙara, idanuwanta suka yi sama kamar za ta shiɗe. Kumburanta ta sa ta yage fuskar Ummul Khairi sannan ta sako daga jikinta tana kaɗa bindinta. Nan da nan Ummul Khairi ta saki fitsari ta zube a ƙasa tana roƙon ƙadangarwa kamar wata zarariya. Amina cikin fuskar ƙadangarwa kuwa ta kalli yadda ta yi mata tabo a fuska kawai ta yi girgiza ta ɓace. Tana ɓacewa ana ɗauke wuta. Ummul Khairi ta saka ihu ta buɗe ƙofar a guje ta faɗa ɗakin Umma. A razane Umma ta tashi daga kan gado ta ce lafiya? Ta shige jikin Umma ta ce na yi gamo da ƙadangarwa. Tana faɗa tana kuka. Umma ta ɗan tsorata sosai sai kawai ta shiga tofa mata addu'o'i. Amina kuwa da safe ta tashi jikinta kamar ba nata ba, mamakin yadda take jin ta take yi, ta miƙe ta ga tana tafiya normal. Kallon kanta ta yi ta ƙara tsawo, ta fito ta ci karo da Abba da Fadila da Farida suna breakfast. Abba kuwa tun dare yake cikin damuwa sosai. Wuce su ta yi ta nufi kicin, tafiyar ta ce ta ɗaukewa Abba hankali. Farida ta kalli Fadila suna mamaki. Samiha ta fito ta ce ana breakfast ne? Tare suka amsa mata da eh. Fadila, baki ga mutuniyar na tafiya normal ba ne? Ba kamar tafiyar nan tata a malkwaɗe ba. Fadila ta ce ni ma shi na gani. Ko dai dama yaudaran mu take yi ne normal take tafiya. Samiha bata fahimce su ba, ta tambaye su maganar me suke yi. Abba ne ya katse su da faɗin ku tashi zan sauke ku a gida za ni office.
Kun ce gida za ku tafi ko? Ajiyar zuciya Samiha ta sauke, dan dama ta kosa su tafi, ta yi missing ɗin Habib, gashi fushi yake yi da ita, gashi Sulubuna sun ce za su zo. Ta ce aiko kun bar Umma a gida, ya dace ku je ta ringa jin motsin mutane. Abba ya miƙe yana shirin barin wajen. Ya ga kiran Hajiya Laila, ya yi saurin ɗauka daga can ɓangaren. Cikin damuwa ta ce, "Abba, idan babu damuwa ka zo gida na mana, yanzu nan aka kawo Sudais baya magana." A razane ya ce, "What? Baya magana? Menene ya faru?" Su Samiha suka zaro masa ido. Hajiya Laila ta ce, "Eh, shi da malam ne suka kawo shi. Wani bayani na ji akan yarinyar nan na tsorata sosai, amma dai ya ce wai za ta warke, shine aka ce in kira ka ka zo. Gashi kuma Abba yana da ganawa da ma'aikatansa." Ya ce, "To shikenan momi, insha Allahu zan zo." Ya kashe wayar. Amina ta fito tana kwashe kayan dining, ya bi ta da kallo, tafiyar ta mai cike da yanga kamar mai tausayin ƙasa. Wato matar nan ta soma barinta ko? Gashi tafiyar ta ta canja. Lallai Sudais yayi jihadi, lallai ya cika masoyin Amina. Su Farida gaba suka yi da Samiha ba su lura ba. Ya saci jiki ya bi ta kicin, kallonsa ta yi ta ɗauke kai ta ce, "Menene ya faru? Ka yi nasarar raba ni da masoyina ko? Amma kai gashi yanzu ina faɗa maka abin da matarka ke yi ka ƙi yarda. Amma babu damuwa, lokaci zai ƙware maka." Ya yi shiru, jikinsa ne ya yi sanyi, sai kawai ya fasa yi mata magana ya fice. Suna fita Samiha ta canja kaya, ta saka wando tirikwata da wata riga pink color iya cibiya. Ta yi matuƙar kyau sosai. Ta kira Habib ta ce ya zo, ta yi missing ɗinsa. Cikin bacci ya ce mata gashi nan tafi. Ajuju ce ta fito wa Amina ta razana ta. Ganinta cikin wannan yanayin ta ce, "Amina." Yadda ta kira Amina jikinta ne ya fara rawa. Hawaye ta gani a fuskar Ajuji wanda ya sa jikinta ya mutu. Ta ce, "Ana so a raba ni da ke, amma rabuwata da ke abu ne mai matuƙar wuya. Duk da sun yi nasarar fita na a jikinki, amma ni ma na raba shi da harshensa. Abu ne mai wahala ya sake yin magana." Gaban Amina ne ya faɗi, tambayar kanta take yi, to wane ne? Ko Ahmad ne? Ta san duk duniya shine masoyinta da yake hidima da rayuwarta, duk hatsarin da zai shiga kuwa. Ajuji cikin wata iriyar murya ta ce, "Yaron da ya yi ƙoƙarin yi miki faɗe Sudais shine ya je ya raba ni da ke saboda yana son ki. Shin kina son mu rabu bayan mun rayu tare tun kina jaririyarki nake baki kariya?" Hawaye ne suka shiga sauka a idon Amina, take ta ji tausayin kanta ya kama ta. Sudais kuma ta ƙara maimaitawa a bakinta. Ahmad kuwa tun safe ya kira barista yake shaida mata abin da ya ji game da Alhaji Sanusi, wanda da kunnensa isowarsa ofis ɗinsa yake jin shawarar da suke yi da Sareza akan yadda za a je a sa wa gidan Abba wuta kawai su ƙone tare da Amina. Hakan yasa ya tabbatar da Alhaji Sanusi shine makashin iyayen Amina. Ya tura mata recording ɗin komai da muryoyinsa da ya ɗauka da kuma short video da ya yi musu. Barista Hauwa cikin farin ciki ta kira Abba ta shaida masa. Take ce ta shigar da ƙara da yamma a kai masa takardar sammaci. Abba kuwa miƙewa ya cikin farin ciki ya kulle ofis ɗinsa da nufin tafiya gidan Hajiya Laila. Har ya ɗau hanya ya ji kawai yana so ya koma gida. Don haka kwana ya yi ya nufi gidansa. A ƙofar gida ya yi fakin ya shiga. Motar Habib ya gani a harabar gidan, gabansa ne ya faɗi. To me Habib ya zo yi masa gida bayan ba su yi akan zai zo ba? Ita ko Hajiya Laila tana zaune ta zuba wa Sudais ido cikin damuwa. Malam kuwa yana ta karatun Alƙur'ani. Ta ga kiran Umma, mahaifiyar Ummul Khairi, ta yi shiru nan ta tuna da alƙawarin su na zuwa ɗaukar Amina. Ta ɗauka cikin sanyin murya ta ce, "Hajiya, barka da safiya." Umman Ummul Khairi ta ce, "Barka dai, na shirya ne na ce zan kira ki in ce ina jiran ki." Hajiya Laila ta ce, "Wallahi Hajiya, yaro na ne babu lafiya, ko magana baya yi, yanzu haka muna gida, ki yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi zuwa gobe ko jibi." Jikin Umman Ummul Khairi a sanyaye ta kashe wayar ta rafe kai cikin damuwa. Kuka sosai Amina ke yi tana kallon Ajuji wadda gaba ɗaya jikinta kamar an watsa mata ruwan zafi duk ya sale. Ajuji ita ce take bata kariya, amma babu yanda za a yi ta zaɓi rayuwa da aljana bayan ita mutum ce. Yanayin halittar ta yasa mutane ke kyamatar ta, ta share hawayenta, so take yi kawai ta ga Sudais. Ajuji ta katse ta da faɗin, "Ke ‘yata ce, ba zan bari a raba ni da ke ba, sannan na sha wahala, duk wanda ya yi yunƙurin raba ni da ke sai na raba shi da ransa, na san kina son rayuwa da ni." Amina na kallon ta tana girgiza kai tana ƙoƙarin ɓacewa. Ta dakatar da Ajuji ta ce, "Babu ɗan adam ɗin da zai so ya yi rayuwa da wanda ba mutum ba, me yasa kike son rayuwa da ni bayan kin san hakan cutarwa ne a gare ni?" Ta fashe da kuka ta ce, "Idan har kina so na, kar ki kashe Sudais, saboda shi masoyi ne na haƙiƙa, duk da bana jin ɗigon sansa a zuciyata, amma ina son na sake ganin sa in yi masa godiya. Idanuwa na shi suke buƙatar gani, don Allah na roƙe ki kada ki kashe shi." Ta haɗa hannuwanta ta zube a gabanta tana roƙonta. Cikin wata irin kakkausar murya Ajuji ta ce, "Ko bil adama dama butuli Ne, ni ina ƙaunar ki, ba zan rabu da ke ba, sannan sai na raba shi da ransa. Shine yanzu zaki ce kina ƙaunar sa bayan mahaifinsa ne ya kashe iyayenki? Amina ta zabura ta miƙe, jikinta na tsananin rawa, ta kasa farta komai. Sudais ya nema mata lafiya, gata ta miƙe kafafuwanta sak mutum, amma kuma mahaifinsa ne ya kashe mata iyaye, jikinta ne ya kama rawa. Sawun taku ta ji daga matattakala, ta yi saurin juyawa tana kallon ƙofa, ta yi maza ta share hawayenta. Wannan takun na yaya Abba ne, ko ba a faɗa mata ba, ta san tafiyarsa. Ga gidan ya cika da kiɗa, ta ji takaici sosai, ta san ko ya zo ya tarar da su ba lallai ne ya yarda ba. Fitowa ta yi ta tsaya a falon wanda ya cika da hayakin shisha. Lubna na zaune tana zuƙa yayin da Habib da Samiha suna makale da juna a kujera 3-seater. Tana kwance yana rungume da ita. Amina na tsaye a gurin, shi ma Abba wanda ya kwashi kusan mintuna 2 da shigowa idansa na kansu, ya ciro wayarsa ya yi musu bidiyo, hannunsa sai rawa yake yi, jiri na neman ɗaukarsa. Ya ja da baya baya ya rakuɓe a jikin kujerar. Amina kuwa kallonsa take yi yanda ya haɗa gumi, jijiyoyin kansa sun fito a goshinsa. Ya kalli Amina ta yi masa wani irin kallo, ta buɗe baki cikin wata irin murya mai taushi da canji cikin muryarta ta ce, "Ka yarda ko har yanzu baka yarda da aminin ka zai ci amanar ka ba?" Da sauri suka juyo suka kalli Amina. Samiha za ta yi magana ta yi tozali da Abba, wani zabura ta yi za ta miƙe, ta hankaɗe Habib da ke kan ruwan cikinta, tana ƙoƙarin gyara rigarta, jikinta na tsananin kyarma. Habib kuwa kasa motsi yayi ya sandare a wajen. Abba ya fashe da kuka cikin tashin hankali yake kallon su duka. Cikin rawar baki ya ce, "Kun ci amana ta Habib, kai da matata ta sunna, kun cuce ni, amma kanku kuka cuta. Wannan baiwar Allah ta daɗe tana faɗa min abin da kuke yi, amma sam na ƙi yarda da maganar ta, ashe gaskiya take faɗa min. Yau na kama ka kwance akan matata kana taɓa sassan jikinta." Ya sake fashewa da kuka, hawaye masu zafi ke zubowa idanuwansa. Yana kallon su cikin heartbreak. Samiha ta buɗe baki cikin rawar leɓe ta ce, Shine yake min barazana." Ya daka mata tsawa ya ce, "Samiha, ya isa, kar ki faɗa min wata magana, ƙaryarki ta ƙare Samiha, na gama zama da ke, na tsane ki, bana ƙaunar ki, bana ƙaunar mai ƙaunar ki. Samiha, na sake ki saki uku." Ya furta da ƙarfi, da sauri Amina ta sa hannu ta toshe kunnuwanta yanda yake magana cikin ƙara. Lubna kuwa jikinta sai rawa yake yi, suka haɗa ido ya watsa mata kallo mai cike da tsana da ƙyama ya ce, "Zo ki fice min daga gidana ke kuma karuwa." Jikin Lubna na rawa ta miƙe ta ɗauki jakarta har ta kai ƙofa ya ce, "Dawo ki ɗauke min wannan ƙazantar daga gida." Ya nuna shisha pot, ta dawo cikin rawar jiki ta ɗauka. Ya juya ya kalli Samiha da Habib wanda gaba ɗayan su kamar ba sa wajen. Ya ce, "Ko kuma ku jira haɗuwarku da Ubangiji, babu abin da zan yi muku, sai dai na bar ku da Allah." Hajja Lila ce ta kira Abba, yana dubawa ya ga ita ce, ya share hawayensa ya ɗauka ya ce, "Hello mommy, ga nan zuwa tare da Amina." Amina ta yi saurin kallonsa, ya taka a hankali ya tsaya a gabanta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya zube a gabanta, hawaye na bin idanuwansa ya ce, "Hakika ke ɗin amintacciya ta ce Aminatu, ke baiwar Allah ce, ba da tamkarki. Kin faɗa min gaskiyar lamari na sa ƙafa na shure, wanda sanadin haka na ji na tsane ki, ina jin haushin ki, don Allah ki yafe min." Ya haɗa hannuwansa yana roƙonta, ta ɗago fuskarta da kyawawan idanuwanta ta kalle shi, wani irin haushinsa take ji amma ta kasa magana. Wato yanzu ne ya san cewar ta ƙaunace shi kuma ta cece shi, wato saboda idanuwansa sun gane masa abin da suka aikata ko shine zai wani roƙe ta. To shi ya sani, bayan kuma ya yi nasarar ruguza mata soyayya da saurayinta, idan har yana so ta yafe masa sai ya je ya faɗa wa Ahmad gaskiyar lamarin, shi ba son ta yake yi ba. Ya katse mata tunani da faɗin, "Ki magana mana kin ji Minal." Ta yi saurin kallonsa saboda sunan da ya kira ta da shi. Ta murguɗa masa baki, ya share hawayensa ya marmashin takaici, ya riƙo hannunta ya ce, "Muje." Tana ƙoƙarin ƙwace hannun, ko kallonta bai yi ba ya ja ta suka fice. Habib kuwa gaba ɗaya cikin tashin hankali yake, ya dubi Samiha wacce ta yi tsumu-tsumu ya ce, "Kin cuce ni, kin ci amana ta, ke kika shiga tsakanina da amini na da kururuwar shedan ɗinki, shedaniya kawai." Ranta ne ya ɓaci ta yi masa wani kallo, ta ja tsaki ta ce, "Ko kuma shedanu ba, ba kai ne ka shiga rayuwata ba, dama can kai ɗan iska ne, da iskancin ka na ganka, kai nasarar raba ni da mijina, yanzu sai ka nuna min ƙaunar da kake yi min da kishina da kake yi, tunda ka ce aure na za ka yi." Yawu ya tofar ya ce, "Allah ya tsare ni ya raba ni da aurenki." Ya yi gaba domin cikin firgici yake. Bai san me zai faɗa wa ummansa cewar ya shiga tsakaninsa da amininsa ba, yanda umma take matuƙar ƙaunar Aliyu ɗan Maliki. Samiha na tsugune tana rusa kuka, ta jiyo takun tafiya, ta yi sauri, kallon ƙofar ta yi fuska shaɓe-shaɓe, gashi kanta a burkice, ta yi tozali da ummanta, tana ganin ta ta ruga a guje ta faɗa jikinta tana kuka. Cikin ɗimuwa ummanta ke tambayar ta, "Ke lafiya, me ya same ki, ba ki da lafiya ne? Menene ya faru? Na ga mijinki da wannan yarinyar mai aikin ki sun fita, mun haɗa ido da shi ko gaisawa ban samu daga Wajensa ba. Samiha na hawaye ta ce, "Umma, Abba ya sake ni." Da sauri ummanta ta janye daga jikinta. Farcin Samiha tamkar ta yi mata sara a tsakiyar kanta ta ji. Ta ce, "Ya sake ki? Faɗa dai kike yi. Na san Abba ba zai taɓa sakin ki ba saboda mun yi masa asirin da ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Ƙarya yake yi, wallahi bai sake ki ba." Samiha ta rushe da kuka kamar mahaukaciya. Haka ta hargitsa gashin kanta tana faɗin, "Wallahi ya sake ni Umma, saki uku ya yi min. Umma, Abba ya kama ni da abokinsa Habib." Jiri Umma ta jina neman ka da ita, ta zauna ta cire gyalanta ta dafe kanta. Samiha ta yi zaman yan bari a falon ta rusa kuka, tana bin gidan da kallo. Faɗi take, "Na shiga uku, na shiga uku, na lalace. Shikenan ƙawaye na za su yi min dariya." Umma ta kai mata duka ta fashe da kuka, ta ce, "Shikenan kin ɗaukar min magana, dama ana zagi na na yi miki aure a gidan masu kuɗi, ina fantamawa, na yi jajir da ni ina hutawa, ina saka manyan zannuwa, yanzu kin ɗaukar min masifa, na shiga uku Samiha, haihuwarki bata yi min rana ba." Ta rufe ta da duka tana kuka, faɗi take, "Shegiya, sai ki tashi ki tattara kayan ki mu tafi, mu je gidan ki ci uwar da zaki ci." Shiko Sudais yana kwance yana kallon ƙofa, Momi na rungume da shi. Alhaji Sunusi ya shigo yana kallon sa cikin fushi ya ce, "Kun ga illar rashin ji da rashin ɗaukar shawara ko? Yarinyar da nake faɗa muku bana son ta ba zai aure ta ba, kamar ni a garin nan a ce dan ciki na zai auri yar wanke-wanke, ashe ma yar na da matsala, ga abin da ya ɗauko nan." Momi ta girgiza kai tana mamakin Alhaji Sunusi, ta ce, "Ban yi bakin ciki ko kaɗan da ganin halin da Sudais ke ciki ba, dan yayi jihadi, kuma ina jin son yarinyar nan har cikin zuciyata, saboda yanzu haka na gano cewar ahalin maman Ummul Khairi ce, yayar matar mai gidanka Alhaji Ibrahim Marigayi." Gaban Alhaji Sunusi ne ya faɗi, ya tsare ta da ido. Malam ne ya shigo da Sani. Lokacin sun fita wani samo turare da za a yi amfani da shi na magani. Abba ne ya yi sallama hannunsa riƙe da Amina. Sudais na ganin su ya zabura ya zauna ya tsare Amina da ido yana kallanta. Ita ma kallonsa take yi, jikinta yayi sanyi, gabanta sai faɗuwa yake yi, kanta ya shiga sara mata. Lokaci ɗaya ta tuna da furucin Ajuji, "Zaki kaunaci dan wanda ya kashe miki iyaye ko? Mahaifinsa shine ya kashe miki iyaye." Ta yi saurin juyowa ta kalli Alhaji Sunusi idansa cikin nata, nan ya ji gabansa ya faɗi, tunawa da Ajuji ya sa ya fice. Abba na gaishe shi bai ko amsa ba, ya cije leɓensa ya ga yadda ya shiga tashin hankali. Tabbas ya fito da Amina daga gidan ne dan ya san yau Alhaji Sunusi zai sa a sa wa gidansa wuta saboda a kashe Amina. Kuma ko da ya ga canjin Amina ya san bata tare da aljanar ta kadangarwa, babu yanda za a yi ta ceci kanta. Tsayawa kawai ta yi ta ƙi zama, ɗakin baƙiƙirin ya yi mata, ga tausayin Sudais wanda ya fita hayyacinsa. Bakinsa a bushe yake, baya um baya um um. Hajiya Laila ta miƙe ta riƙo hannun Amina ta ce, "Zo ki zauna mana sarukata." Gaban Abba ne ya faɗi, sarukarta kuma ta yaya Amina ta zama sarukarta? Kiran wayar barista ya tuna da tana jiransa zai sa hannu a takardar sammacin Alhaji Sunusi. Malam ya mamaye Amina ta baya, ya yayyafa mata wani turare da wani ruwa, take ta yanke jiki ta faɗa a ƙasa. Hajiya Laila ta ce, "Me yasa ka yi haka malam?" Yayi dariya ya ce, "Har yanzu bata rabu da ita ba, tana tare da ita, don bata rufe mata ido ba. Ina so in yi abin da za ta zo jikinta in raba su ta ƙarfin tsiya." Bai rufe bakinsa ba, Amina ta lankwashe kafafuwanta ta malkwaɗe ta koma ƙaramar ƙadangarwa. Ta kwala ihu sosai, Ajuji tana jikinta tana faɗin, "Idan ka raba mu sai na kashe Sudais, shine silar rabuwata da ‘yata." Malam ya ce, "Kin taɓa ganin dangantaka tsakanin bil'adama da aljanu? Halittar mu da taku ba ɗaya bace, kuma ba za ki rabu da ita ba. Saboda kina son ta, kin sauya ta, kin maida ita rabi mutum rabi ƙadangarwa. Wannan wace irin soyayya ce?" Ta yunƙura za ta tashi tana jijjiga, babu abin da baya jijjiga a cikin ɗakin Hajiya Laila. Tausayin Amina ne ya kama ta, ta fita ta nufi ɗakin Alhaji Sunusi domin ba za ta iya ci gaba da kallon wannan abin ba. Cik ta tsaya tana sauraron wayarsa. "Reza, wannan karan ba na son a samu matsala domin yanzu haka tsinannen yaron na ɗan gidan ɗan Maliki ya zo da yarinyar gidana. Ina so ku tare hanya ku kashe su, ba na so yarinyar nan ta ƙara kwana. Idan ba ku kashe su ba ni zan sa a kashe ka. Rayuwar yarinyar nan a tare da ni akwai hatsari, matuƙar asiri na ya tono ni ne na kashe Alhaji Ibrahim da matarsa." Rike kai momi ta yi ganin tana neman ta yanke jiki ta faɗi, ta dafe bango ta ci gaba da sauraron sa. "Zan bi ta ƙofar baya, zan bar gidan nan dan na tsani ganin yarinyar nan. Raba yarinyar da rayuwarta shine kwanciyar hankali na da na Sudais wanda yake so dole sai ya aure ta bayan ni ne na kashe iyayenta." Ya datse wayar ya kalli ƙofa kamar inuwar mutum yake gani, ya dan tsaya. Hajiya Laila da gudu ta bar wajen ta shiga ɗakin ta ta rufe ƙofa ta fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take fartawa. Kunnuwanta sun jiya mata abin da bata taba zato ba. Ko da a mafarki, dama wannan dalilin ne yasa baya so su ya auri yarinyar nan?
Kenan harin da 'yan bindiga suka kai ranar bikin Abba, dama mijinta na da hannu. Zabura ta yi ta koma ta zauna kamar ta kwarma ihu, kuka kawai take yi, tana da tunanin abin da za ta aikata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.